To nan yadda jama'a suka juyo kenan a hanyar Kaduna zuwa Abuja, saboda labarin da aka samu na cewa barayi ko masu satar mutane sun fito kan wannan hanyar, wanda kuma ya nuna irin hali na rashin tsaro da wannan yankin yake ciki. To ni dai tun daga tasowarmu daga Kaduna har muka iso wannan waje, wato gaba da garin gadar Malam Mamman, ban ga jami'in tsaro ko guda ɗaya ba. To muna cikin tafiya kawai sai na gana cewa a juya a juya, shine mutane suka kama juyawa. Malam Yusuf, me za ka ce kan wannan abu da yake faruwa ne?
To ga mu nan dai cikin wani irin yanayi da kawai mu da mun taho an ce mana kawai mu tsaya, ga wasu daga wancan hannun suka ce mu sauri mu juya, waɗanda suke gaban mu ma an tare su suna can gaba. Saboda haka mu dai ga mu nan dai mu san halin da muke ciki ba. So muna fata dai Allah ya sa masu kawo ɗauki su kawo mana ɗauki cikin lokaci don gujewa wannan haɗari da muke ciki.
Allah ya kiyaye na gaba. A to ga dai da mutane suke ta jujjuyawa saboda samu a guje waɗannan miyagun mutane. Muna fata Allah ya tsare, Allah ya kiyaye na gaba.
An harbi wani da bindiga.
Subhana.
Ta gaba, ta gaba, an harbe shi da bindiga.
Ka bar mota, ka bar mota.
Yawwa.
Ta gaba.
To, ga ma ɗaya daga motoci wanda wannan al'amari ya shafa. Wanda wannan al'amari ya shafa wanda su ɓarayin nan suka harba.
A samo mashin man.
Allah ya kiyaye na gaba. Shi wannan malami yana cikin wanda suke gaba har wayannan barayi suka harbe shi. Gashi nan ya ji ciwo jikinsa da jini.
Okay, don't worry. Ah, bari komi ba. Bari komi ba.
Zo mu nan bare yi mana ba.
Okay, ah, don't worry. Ah, nothing will happen to you. Nothing will happen.
Muna mana hanya nan wurin ma.
Yanzu ana neman dai akalla ko wani mai mashin ne wanda zai ɗauke shi a samu a kai shi asibiti. To Allah.
Ga wayan kayan hannuna. No, you no go. You no go.
To Allah ya kiyaye na gaba. A wannan ita ce mota da wannan al'amari ya shafa. In za a duba ga jini na cikin wannan mota ta yadda wannan barayi suka harbi wannan bawan Allah. To Allah ya kiyaye na gaba. Allah ya tsare.
Goshi ne suke son samu.
To wannan haka yanayin wannan hanyar ta zama kenan. A inda shi wannan malami da aka harba yake fatan za a zo, ga ma dai takalmansa ga rigarsa nan yadda za a samu a ba da dama a tafi da shi asibiti. Wato hanyar ta kulle ne ma, ko da wani abu ake fatan zai iya faruwa sai mutane sun buɗe hanya domin a samu a tafi da shi wannan bawan Allah.
Mutum yana mutuwa a kai za ka gani.
To ga mu dai mutane da dama waɗanda akalla ana neman a samu ita wannan hanyar ta warware. Idan ta samu ta warware sai a ɗau wannan bawan Allah wanda aka harba domin a samu a kai shi asibiti. Ga dai ana ta samu ana warware hanyar yadda za a samu a tafi da wannan bawan Allah zuwa asibiti. Ga dai shi wannan bawan Allah wanda wannan abun ya shafa.
Samo min sanda, samo min sanda, samo min sanda.
Ina mai sandan nan?
Sanda.
Samo sanda.
Eh. A'a, nobody will drink water. You don't drink water. Except you guys drink.
No, no give am water. Nobody give him water.
That's what I'm telling them.
Give him water. Just wait. You will not die. Nothing will happen to you.
Let me hold this.
Allah ya kiyaye na gaba.
You will not die. You will not die.
A Gashi nan dai shi wannan bawan Allah kusan ya ce a bashi ruwa, amma an nuna bai kamata a bashi ruwa ba a halin yanzu. Abin da ya kamata a bashi magani tukuna ya samu ya farfado, sannan sai a samu a ɗau matakin da ya dace. Wato haka dai wannan yankin yake, yankin ya zama inda babu tsaro tsakani da Allah. Muna fatan Allah ya sa hukumomi su samu irin wannan labarin, a sa jami'ai sosai kan wannan hanyar, a dinga a ɗaukar matakai. Yanzu ga duk wannan abin da ya faru, har yanzu ni ban ga wani jami'in tsaro ya biyo ta wannan hanyar ba. To Allah, wancan ina ga kamar tafiya yake ai. Shi ma watakila yana cikin wanda aka tare ne kawai a mota.
Wanda suka dawo ba?
Eh, saboda haka muna fatan Allah ya tsare ya kiyaye na gaba. Amma kai malin, kai ma matafi ne?
Ba mota ta ne ba.
To a kai daidai ina ne abun aka tare ka kajiyo?
A'a, ni daga nan gaba kaɗan na juyo.
Amma a wato me zaka ci kan wannan abu da yake faruwa a kan wannan hanyar ta Abuja zuwa Kaduna?
Sai gwamnati muna faman ta kawo mana ɗauki. Allah ya kawo mana sauƙin abin nan. Jami'an tsaro sun yi karanci a wurin gaskiya.
Wato tun
Mu dai hanyar mu kenan daga Zuba zuwa nan. Yau kuma a kullum hanyar mu ce mu je mu dawo.
Ko kai direba ne kenan?
Ni direba ne.
Eh, me sunanka?
Hamisu.
Eh, a nan Zuba kake zuwa ka tsaya?
Insha Allah ina tafa ne, amma ni hanya ta ce daga Zuba zuwa nan.
Eh, amma kullum ne wannan abun yake faruwa ko kuma akwai rana rana?
Jifa ne, sa'i sa'i ne, ba wani gara da abin da faru, kawai inda mutum ya fada ne kaɗan. Shikenan, sai dai ka zo ka ga ana komawa ko ka ga wani ba, amma ba wai kullum ba ne.
Amma su wannan barayin masu satar mutane ne ko su fashi suke?
Mutane.
Eh, to Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. To zan iya cewa ga dai mutane suna ta fatan da za a samu maganin wannan abun ta hanyar kira ga hukumomi da su riƙa kawowa ɗauki kan wannan al'amari. To gashi wannan bawan Allah an samu an sa shi a mota saboda a wuce da shi a asibiti kenan. Yawwa, gashi nan shine a cikin wannan motar za a wuce da shi.
Za a kai shi asibiti.
Za a kai shi asibiti. Oh, Allah ya tsare ya kiyaye na gaba.